Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 10. Suna isa gida suka yada zango a falo. Hamra ta zube gefen Ummi ta ce, "Mun dawo, Ummi." Cike da kulawa Ummi ta ce, "Masha Allahu, me dokta ɗin ya ce?" Bakinta ta ɗan tura sannan ta ce, "Ki ji wai Ummi, ciwon fa duk ya warke, amma wai sai mun koma gobe tukun ya sallame mu." Jawo ta jikinta Ummi ta yi, tana faɗin, "In banda abunki Hamra, miye yau miye gobe inda rayuwa, Allah ya kai mu goben." "Amin Ummi," ta ba ta amsa tana lafewa jikin Ummi. "Ko shi yasa kika yi kuka don dokta ya ce za ku koma gobe?" Wuri-wuri ta yi da ido, ta ce, "Ban fa yi kuka ba Ummi." "Kin san me?" "A'a, sai kin faɗa." Kallon Yaya Hamid Hamra ta yi, sai kuma ta yi shiru tana zare ido. Ummi wacce idon ta ke kan Hamra cikin ranta ta ce, "How I wish wata alaƙar da tafi wannan ta ƙullu a tsakaninsu." A zahiri kuma ta ce, "Kun je wani waje ko?" "Kai Ummi, ba fa ko ina na kai ta ba, mun je na siyo mata waya ne." "O, ai ka kyauta kuwa, muna godiya." Ƙoƙarin sauya akalar zancen nasu yayi da faɗin, "Ummi, next week za a kai ta school." Kamar ya san me yake cikin ran Ummi, saboda haka daɗi ya kama Ummi har ta gagara ɓoye hakan akan fuskarta. Ta dube shi ta ce, "Allah ya yi maka albarka Abdul." "Amin Ummi na." "Ummi," Humaira ce ta katse masa maganar da yake son faɗa, hararar ta yayi, tuni ta dawo kan hanya. "Wai ke kan me yasa ba za ki girma ba? Must you shout every time before ki ji daɗin rayuwarki?" Jin ya hauta da faɗa yasa ta fashe da kuka da shagwaba ta faɗa kan Ummi. Haɗe fuska Ummi ta ce, "Ke kuma me hakan? Za ki ɗaga ni ko kuwa?" Kwafaye yana jin daɗin yadda Ummi ta tsarewa Humairan. "Kai Ummi, ku min laifi kuma ku hana ni kuka?" Humaira ta faɗa tana tura baki. "Uban me aka miki?" Ya tambaya yana jifanta da harara. Bakinta ta turo gaba ta ce, "To ba tafiya hospital kuka yi kuka bar ni ba?" Kansa ya dafe tare da sauƙe muryarsa. Ya ce, "Is okay, ki shiru, gobe za mu koma tare ai." Hamra ce ta bar jikin Ummi ta dawo gefen Humaira. Ta zauna tana ban baki tukun ta ce ta haƙura. Wayar ya miƙa wa Humaira ya ce, "Make sure kin saita mata komai, kin ji?" "Ta waye? Ta Hamra? Wow! Dalla ni ba tambaya na ce ki cika ni da ita ba." "Kai yaya Hamid, ni yanzu duk ka daina sona, daga tambaya sai ka hau ni da faɗa?" Numfashi ya sauke tare da faɗin, "Is okay, shikenan, yi haƙuri autar Ummi, na daina." Miƙewa ta yi tsaye tana kallon Hamra baki washe, ta ce, "Masha Allahu, sister ta faso latest iPhone, yaya mun gode, bar na saka caji zuwa jimawa mu saita komai." Daga haka bata jira amsar kowa ba, ta ruga da sauri ta koma bedroom. Bayan wayar ta yi caji a tare suka saita komai. Ita dai Hamra nata ido ne, saboda babu abin da ta iya a ciki. A haka Humaira sai nuna mata abubuwa take tana mata ƙarin bayani. Nan dai ta fara fahimtar abubuwa kan wayar. Da daddare, tunda suka yi dinner Yaya Hamid ya wuce part ɗinsa, wanka ya sauya zuwa silky night wears ɗinsa, ko bottle bai ɓalle ba, ya haye kan gadonsa yana sauke numfashi. Hannunsa ya miƙa ya kashe hasken ɗakin zuwa dim light, sannan ya janyo wayarsa. Daddannawa ya yi na tsawon wani lokaci har ya rasa abin da zai yi. Tsayawa ya yana fafatawa da zuciyarsa, can dai ya samar da matsaya. Nombanta da ainihin SIM nasa ne ya bata ya danna wa kira, kamar cikin ransa yana addu'ar Allah ya sa ta yi picking. Cikin sa'a kuwa, sallamar ta cikin daddaɗar muryarta ta doki dodon kunnensa. Ajiyar zuciya ya sauke har tana iya jiyowa. Amsa sallamar ya yi cikin muryarsa da ta gama sanyi. Bayan sun gaisa ne ya fahimci kamar bata gane shi ba. Ya tambaye ta, "Baki gane ni ba ko?" "Mm, ban gane ba," ta amsa masa kai tsaye. "Yayanki ne." Baki ta rufe tana zare ido kamar tana gabansa. "Ya salam, wallahi ban ɗau muryar ba sai da ka faɗa. Ka yi haƙuri yaya, ina yini?" ‘Yar ƙaramar dariya ya yi, ya ce, "Ai mun riga mun gaisa, kina lafiya ko?" Ta ce, "Mm, lafiya ƙalau yayana, kaifa?" Ya ce, "Ni ma haka." Shiru suka yi na wani lokaci, can ya katse shirun da faɗin, "Har na kwanta fa, sai dai na kasa bacci." "Allah sarki yayana, ai gani zan taya ka hira ko?"
Murmushi mai sauti yayi ya ce, "Yauwa sweet sister, amma dai Allah ya sa ban takura miki ba." Takurawa kuma yaya? Ta faɗa da alamar tambaya. Yup, ina nufin ko kina jin bacci ne? Da sauri ta ce, "A'a yaya, ni fa babu abin da nake ji, ni ma a kwance nake, baccin ya ƙi zuwa." Cikin ransa ya ce, ko tunani kike yi ne? Bai sani ba ashe ya furta hakan saman labbansa. Tunani? Yaya, tunani ya hana ni bacci. Ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Ajiyar zuciya ya sauke yana fatan a ce tunanin da yake fama da shi irinsa take. Jin ya yi shiru ya sa ta kira sunansa a sanye, kamar wanda aka zabura ya ce, "Sweet sis? Ya kai shiru?" Kika ce ke ma tunani ya hana ki bacci? Mm. Sai kuma ta yi shiru. Tunanin me kike? Rashin wayo ya sa ta ce, "Yaya, ina yawan tunaninka, yadda kake kulawa da ni ina jin daɗi sosai, kana da kirki." Are you sure kina tunanina? Eh mana yaya, da gaske nake. Then shikenan dai. Alhamdulillah, yanzu ki bani labari. Labari kuma yaya? To wanne iri kake so? Can ƙasan makoshi ya ce, na soyayya. Miƙewa ta yi daga kwancen da take ta zauna tana zaro ido waje, kamar tana gabansa, sai kuma ta rufe fuskarta da ɗaya hannunta. Are you there? A saman labbanta ta ce, sai kuma ta yi shiru. Hamra, ya kira sunanta yana mai jan ƙarshen sunan. Ji ta kamar duk duniya babu wani mahaluki da ya iya furta wannan sunan, har bata san lokacin da smile ya yi escaping kan lips nata ba. Baki iya labarin soyayya ba? Rasa mai za ta ce ta yi, kawai ta ce, yaya. It's okay, ni bari na baki labari. Wanne iri kike so? Hamra ta ce, irin wadda kace na maka zaka min, kaga sai na koya na ke maka. Okay, bari na baki labarin soyayyar Yaya Sadauki da Zara cikin littafin A Babban Gida wanda Diamond Batul ta rubuta. Baki buɗe ta ce, la, yaya kai ma ka san Diamond Batul? Eh mana, na san ta, ai Ummi ta san ummarta. Ayya, a wayar wata a wurin markaɗe na taɓa jin ana karanta littafinta. Kai ma karantawa kai? A'a fa, ita ta tura min da kanta da yake muna gaisawa. Wata rana za ka bani ita mu gaisa ko? Ina so za mu yi magana da ita, amma kafin nan ka fara bani labarin. Haka dai ya fara bata labarin kafin su farga 2 am, a hakan ma ba su gama ba. Ganin yadda lokaci ya ja ya sa ya ce ta bari gobe zai ƙarasa mata, daga nan suka yi sallama. Tun daga wannan ranar kullum suna manne a waya, idan baya gari kuwa yini suke tare, har Ummi ta fuskanci hakan. Ranar kawai ta tsare ta da tambayar da wa take waya haka. Nan Humaira ta tsomo baki ta ce, wallahi kam ki tambaye ta Ummi. Duk dare in na farka sai na ji tana kashe murya. Hararar ta Hamra ta yi tare da kai mata dukan wasa. Tana faɗin, wallahi Ummi ki ce Humaira ta daina min sharri. Wallahi Ummi ba sharri na mata ba. Kullum sai ta yi waya da dare har na yi bacci na farka shan ruwa. Wannan karon shiru Hamra ta yi jin an rafkota. Kallonta Ummi ta yi ta ce, ina jinki Hamra, faɗa min da waye kike raba dare kina waya? Bata iya ƙarya ba, kasancewar ƙaryar ba halinta ba ne. Kanta ƙasa ta ce, Ummi, yaya Hamid ne fa. Ta faɗa tana tura baki gaba. Wanne Hamid ɗin? Ummi ta tambaya yayin da Hamra ta zaro ido tana kwashewa da dariya. Da ƙwar da Ummi ta miƙa mata ya sa ta rufe bakinta da hannunta. Tashi ki bani wuri, sha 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 kawai. Kai Ummin Hamra, na yi shiru to. Da ya fi miki. Kallonta ta mayar kan Hamra ta ce, da gaske ne kullum kuna raba dare kuna waya? Wuƙi-wuƙi da ido Hamra ta yi, ta mayar da kallonta ƙasa tana wasa da ‘'yan yatsunta. Ina jinki. Kai ta gyaɗa ba tare da ta kalli Ummin ba. Numfashi Ummi ta sauke lokaci guda tana hamdala cikin ranta. A zahiri kuma ta haɗe fuska ta ce, shi ne ko sau ɗaya ba za ki faɗa min ba? Ki yi haƙuri Ummi. Shikenan na yi haƙuri. Amma dai abin da kika yi karki kuma kwatantawa. A matsayina na mahaifiyarki ya kamata ki zama open da ni. Kina faɗa min abubuwan da suka shafe ki. At least ko da shawara zan ke taimaka miki, musamman irin wannan issues ɗin. Kin ga dai Abdulhamid ɗana ne, amma ban ji daɗi ba da kika ɓoye min. Kamata ya yi kafin ki fara faɗa min. Idan son ki ya ce ma yana yi ba zan hana ba. Amma a matsayina na mahaifiyarki ya kamata na sani, shi ma zan masa faɗa, kar ki ƙara irin haka kin ji? Insha Allah ba zan ƙara ba Ummi, na gode. Yawwa yarinyar kirki, na ji daɗi ƙwarai, na jima ina fata da hasashen hakan. Na gode Allah da ya tsara hakan. Ya ce miki yana son ki ne?
To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.